Shugaba Trump ya bayyana ƙwarin gwiwar cimma sulhun dakatar da yaƙin Rasha da Ukraine. Shugaban Jamus Steinmeier zai kai ziyara ƙasar Spain kan Ukraine. Najeriya ta kuɓutar da 'yan bindiga, wato Najeriya ta kuɓutar da 'yan matan nan 24 na jihar Kebbi daga hannun 'yan bindiga. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana kyakkyawan fata na ganin an cimma maslahar dakatar da yaƙin Rasha da Ukraine, dogaro da nasarorin da aka samu yayin tattaunawa kan daftarin zaman lafiyar da ya gabatar wa ƙasashen biyu. Mr. Trump, wanda ke kan hanyarsa ta zuwa Florida, ya bayyana hakan ne a gaban manema labarai a birnin Washington lokacin da yake shirin shiga jirgin ƙasa, wato jirgin ƙasar na Air Force One, inda ya kare ƙudurori 28 na cikin daftarin da ya gabatar. Shugaban ya ƙara da cewa ba bisa tilas ya bujiro da su ba, face a matsayin shawarwari da za su kai ga kamo bakin zaren, wanda ya zuwa yanzu aka zaftare su zuwa 22 bayan nazartar su, kamar yadda kuma ake dab da kammala aminta da su daga dukkan ɓangarorin biyu. Ko da aka tambaye shi kan ƙoƙarin da yake na tilasta Ukraine sarayar da yankunan ta ga Rasha, sai Trump ya ce idan ma ba saƙura ba, to nan gaba Rasha ka iya ƙwace waɗannan yankuna a cikin 'yan watanni. Bugu da ƙari, cimma yarjejeniyar na zama tamkar takawa Rasha birki daga ci gaba da mamaye wasu yankunan Ukraine. A wannan Laraba ce shugaban Jamus Frank Walter Steinmeier zai kai ziyara ƙasar Spain bisa rakiyar mai ɗakinsa Elke Bindin Benda, inda zai samu tarba ta musamman daga Sarki Felipe na shida tare da Sarauniya Letizia a birnin Madrid. Daga bisani kuma shugabannin biyu, wato daga bisani kuma shugaban zai gana da Prime Minister Spain Pedro Sanchez, inda za su tattauna kan muhimman batutuwa na yauƙaƙa kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu masu rajin kare buƙatun ƙungiyar tarayyar Turai. Batun da shugabannin biyu za su fi mayar da hankali akai shine halin da Ukraine ke ciki sakamakon mamayar da take fuskanta daga Rasha. Sai shirin nan na ƙaddamar da taron tattalin arziki tsakanin Jamus da Spain na gobe Alhamis. 'Yan sanda a Japan sun cafke wani mutum mai shekaru 79 bisa zarginsa da halaka mahaifiyarsa mai shekaru 100 a Tokyo, babban birnin ƙasar, bayan da ya ce ya gaji da kula da ɗawainiyarta. Mutum mai suna Macida shi ne da kansa ya kira 'yan sandan da yammacin Talata bayan tafka taɓargazar, inda aka garzaya asibiti kuma likita ya ayyana ta a matsayin wadda ta rasu. Japan na fuskantar ƙaruwar tsofaffi da kuma ƙarancin haihuwa a ƙasar, wadda kashi 30 cikin 100 na mutanen ta suka haura shekaru 60 da haihuwa, in ji hukumar lafiya ta duniya WHO. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da ɗaliban nan 24 'yan matan makarantar sakandaren Maga a jihar Kebbi, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su ranar 17 ga watan Nuwamba. Kakakin shugaban Bayo Onanuga ya ce ta hanyar laluma suka ceto 'yan matan ba tare da wata hatsaniya ba. Shugaba Bola Tinubu ya alkawarta samar da ƙarin jami'an tsaro domin magance afkuwar hakan a nan gaba, bayan da aka fuskanci hararen 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane kwanan nan a jere a sassa daban-daban na ƙasar. Hukumomi a Indonesia sun tabbatar da mutuwar mutane takwas da kuma jikkatar wasu da dama sanadiyar ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a tsibirin Sumatra bayan saukar ruwan sama mai ƙarfin gaske. Mai magana da yawun hukumar bayar da agaji ta ƙasar Abdul Muhari ya sanar a wannan Laraba cewa yankin ya yi fama da saukar ruwan sama na tsawon kwanaki, wanda ya zama sular fara zabtarewar daga ranar Litinin. Ya ƙara da cewa mutane 58 ne suka samu raunuka, inda aka kwashe kimanin mutane 2,851 daga gidajensu domin tseratar da su daga ibtila'in. Kimanin mutane 38 suka rasa rayukansu a wannan wata na Nuwamba sanadiyar zabtarewar ƙasa bayan saukar ruwan sama mai ƙarfi a yankin Java na Indonesia, yayin da 13 suka ɓata, har yanzu kuma ba kai ga gano inda suke ba. To adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka a kudancin ƙasar Thailand ya kai 33, kamar yadda hukumomi suka tabbatar yau Laraba. Kakakin gwamnatin ƙasar Siriporn Anangiskulyat ya ce ambaliyar ta haddasa zabtarewar ƙasa, sannan kuma wutar lantarki ta kama mutane har suka mutu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To.
Harkokin na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas a Najeriya ta ƙarfafa matakan tsaro sakamakon matsaloli da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta baiwa jihar Katsinan Najeriya tallafin abinci mai gina jiki da ke maganin matsalar tamuwa. Za ku ji da wata 'yar Zimbabwe ta samu lambar yabo ta shekarar 2025 da Jamus ke baiwa 'yan Afirka da suka fice. To amma bari fara da batun tsaro a tarayyar Najeriya. Bayan kwashe tsawon sama da mako guda a hannun 'yan bindiga, 'yan matan makarantar sakandaren kwana ta Maga da ke karamar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbin Najeriya sun shaki iskar 'yanci. Mahukunta a jihar sun bayyana ƙoƙarin jami'an tsaro a matsayin abin da ya kai ga wannan nasara, lamarin da masana da ɗaiɗaikun al'umma ke nuna shakku. Shehu Salmanu na ɗauke da rahoto a kai.
Muna tabbata ma uwayen yara da al'ummar jihar Kebbi cewa waɗannan yaran an same su kuma lafiya lau aka same su.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris kenan yayin da yake bayar da sanarwar sake kubutuwa da ɗalibai su 24 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makon da ya gabata. Farfesa Halima Muhammad Bande da ke zama kwamishina a ma'aikatar ilimin jihar ta ce farin cikin da suke ciki baya misaltuwa.
Farin ciki ai bai ko misaltuwa saboda mun daɗe cikin alhini da damuwa da tashin hankali, rashin sanin yaran ga abin da suke ciki. Amma alhamdulillah yanzu yaran nan sun dawo lafiya lau, kuma cikin iko Allah babu wanda ke da matsala, alhamdulillah.
Shin fafatawa ne aka yi koko dai kuɗin fansa ne aka biya?
Kebbi State nan bata bada ko naira guda ba, kuma babu wanda ya bada ko naira guda aka an so wa'annan yara.
To sai dai kawo yanzu yaran da aka kubuto ba su yi tozali da iyayensu ba, duk kuwa da cewa hakan shine abu na farko yaran da ma iyayen nasu za su fi buƙata. Malam Ahmad Idris da ke magana da yawun gwamnan ya ce ƙarfin tuwo ne aka yi amfani da shi wajen kubutowa da yaran da aka gansu a wani faifan bidiyo cikin annashuwa.
Duk yara ba abun da ya same su, suna na lafiya lau, dukansu 24 an fito da su. Da 26 ne, guda biyu suka gudu, ya rage 24. Allah ya taimaka dukansu sun dawo lafiya lau yake. State government bai biya kowane kuɗi ba. Effort din security agency ne gaba ɗaya da mutanen gari da addu'an mutane shi yasa Allah ya fita da su gaba ɗaya.
Da yaushe ne kuke sa ran a miƙa musu iyayen yaran waɗannan?
Iyayensu suna kan hanyar shigowa birnin Kebbi, za a mika musu officially.
Duk da musanta bayar da kuɗin fansa da mahukuntan jihar ke yi gabanin kubutowa da ɗaliban, wasu 'yan ƙasar na ganin cewa ƙoƙari ne na nuna kifaɗi. Dr. Muhammad Maigari, wanda masanin halayyar ɗan adam ne, ya ce kamata ya yi gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki darasi.
Ya kamata ita ta zama tana da hanyoyi na tatsan bayanan sirri, dole kuma a samu jami'an tsaro da za su kare makarantar nan.
Mahukunta na jihar Kebbi sun ce su wannan yara da aka kubuto ba kuɗin fansa aka ba da ba, jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin su.
'Yan bindigan suna gwadawa su sulhu aka yi da su, ko a saki musu wasu manyan su da aka riƙa suke hannun jami'an tsaro, ko kuma an ba su kuɗi. Idan da 'yan bindiga sun ji wuta ne, kamata ya yi a kama su ko a gagawar su sun sha wuta sun gudu sun bari.
Da safiyar yau ɗin nan ne ake sa ran hannanta dukkanin yaran da aka kubuto ga hannun iyayensu. Shehu Salmanu, DW Hausa, daga birnin Kebbi a tarayyar Najeriya.
To a jihar Kano kuma ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu ƙauyukan jihar da ke kan iyaka da Katsina bayan da hare-haren 'yan bindiga da ke sace mutane suka ƙara tsananta. A ranar Litinin wasu 'yan bindiga sama da 50 suka kutsa wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke da iyaka da Katsina, suka yi awon gaba da mata 10, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar. Lamarin da ke ƙara jefa al'ummar yankunan cikin fargaba. Ga rahoton da wakilinmu Nasiru Salisu Zango ya aiko mana.
Sannan a hankali farmakin 'yan bindiga ya fara tsananta a wasu ƙauyuka da ke kan iyakar Kano da Katsina. A kwanakin baya an kai hari a Shanono da Bagwai, sai gashi 'yan bindigar sun shiga wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Tsanyawa, sun kuma kwashi matan aure da 'yan mata guda 10, kamar yadda wani mazaunin garin ya bayyana.
Suna shigowa akalla sama da mashin 30, mata ne gaba ɗaya suka ɗauka, saboda dama mutane maza gaskiya ba sa kwana a gida tun da suka fara dan shigowa suna kwasar dukiyoyi, tun da in sun shigo da abin da suke kwasa kawai shanu da dai abubuwan amfani dai wanda suka gani.
Mutane gaskiya maza ba sa kwana gida, sai daji ko su hau sama ko su.
Injiniya Sani Bala Tsanyawa shi ne ɗan majalisar wakilai na tarayya da ke wakiltar yankunan Kunci da Tsanyawa. Ya ce ya gabatar da ƙuduri don neman ɗaukin gwamnatin tarayya kan wannan matsala. Har ma ya bayyana cewar mutane 19 aka ɗiba, yana mai bayyana fargaba kan yadda matsalar ke neman gagarar kundila.
Abubuwan ne da muke jin su a Katsina, haka Katsina da suke jin su a Zamfara. Yanzu ta zo ta abin nan ɗin Katsina, kuma gashi nan mu ma muna jin labarin ana zuwa ana ɗauki ɗaiɗai, ana samun labarin sun zo can sun koma. Tun ma lokacin bai kai yanda yake ba yanzu. Kuma muna yin daidai abin da ya dace a nan a majalisa da mutanen da suka shafi Abuja wajen mu gaya musu cewa halin tsaron nan ma ya keto Kano.
Yanzu haka dai mutane a irin waɗannan yankuna sun fara yin ƙaura yayin da mazaje ke kasa kwana a gidajensu. Sauran mata kuma ana cikin zaman ɗarɗar da fargaba. A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da faruwar farmakin. Sai dai ta ce dakarunta sun bazama domin ceto waɗanda aka sace tare da ɗaukar mataki kan waɗannan maɓarnata. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar, ya yi mana ƙarin haske.
Mun samu rahotanni akan cewa 'yan bindiga sun yi kutse ta kan iyaka sun shigo jihar Kano, wasu ƙauyuka da suke jihar Kano da suke akan wannan iyaka, inda suka yi garkuwa da mutane maza da mata a ƙauyukan Sundu da kuma Buresawa da kuma ƙauyen Masaurari, dukansu a ƙaramar hukumar Tsanyawa a nan jihar Kano, wanda kuma bayan sun ɗebi waɗannan mutane suka tsallaka iyaka suka fice da su daga jihar Kano. Bayan samun wannan rahoto, gamayya jami'an tsaro sun dukufa da bibiya wuraren da suka yanko suka shigo, wanda kuma zuwa wannan lokaci ana ci gaba da bibiya na ganin cewa insha Allahu an kuɓutar da waɗannan mutane tare da kuma kama waɗanda suka yi wannan aika-aika.
Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To yanzu muna tare da Najeriya kuma kan batun tsaro bayan da gwamnatin jihar Legas da ke kudancin ƙasar ta ƙarfafa matakan tsaro sakamakon matsalolin da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar. Kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilin Mansur Bala Bello.
One single barrel cut shotgun.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Legas kenan, Mr. Jimoh Hundeyin, a yayin da yake zayyana motocin da aka sace a hannayen ɓata gari su kimanin 11. A cikin wannan hali ne Kwamishina Jimoh ya ce an cafke muggan bindigogi a wajen waɗannan miyagu.
That this effort is not by chance, is due to
CP Jimoh ya ce ba sabon mataki ba ne don yin artabu ga waɗannan ɓata gari, illa an daɗe ana karɓar umarni daga rundunar 'yan sanda ta ƙasa don cimma wannan manufa. Yana cewa umarni ne daga rundunar 'yan sanda na musamman a duk watannin ƙarshen shekara, kama daga Satumba da Oktoba da Nuwamba da
What we call September, October, November, December, which is the ember.
A halin da ake ciki a yanzu, jami'an tsaro sun yi wa ɓata gari ƙawanya ta da aikewa da su gaban kuliya don ladabtarwa. Alhaji Sabo Abdullahi da Alhaji Nasiru Gulma sun bayyana irin ƙoƙarin jami'an tsaro ke yi na yaƙi da 'yan ta'adda, musamman ma a jihar Legas baki ɗaya.
Wannan abu ne ba wai yau ne gwamnatin jihar Lagos ta saba da shi ba. Zan iya cewa kusan sama da shekara 20 na san gwamnatin jihar Lagos da hubbasa akan ganin cewa ɓata gari ba su zo sun ɓata mu mutane al'amura ba a lokacin bikin Christmas. Duk inda ta ga abu zai zama barazana, musamman irin waɗanda 'yan yara suke zama 'yan kodin ɗin nan, mashaya da sauran 'yan waɗanda suke ɗaukan makamai don neman su ji ma mutane ciwo su karɓi wayoyinsu da sauransu. Gwamnatin jihar Lagos ta yi hoɓɓasa sosai na ganin cewa kafin ma Christmas ɗin ya zo, ire-iren waɗannan yaran dukkan su an ɗibe su an wuce da su gidan yari, domin ganin cewa ba zai yiwu ƙananan yara su zama cewa abin da suke son su aikata ba wanda ya isa ya hana su ba.
To dole da yaba wa gwamnati ta jihar Lagos akan kula da jama'ar da suke jama'ar ta, musamman a lokacin bukukuwan Kirsimeti da lokacin na sallah da ma sauran bukukuwa. Gaskiya jihar Lagos kana ƙoƙari, tana zuwa jama'ar ta, za kuma ya tsarkake abubuwa yadda ya kamata kan ɓata gari da ake kamawa a kai su gidan yari da makamantan irinsu.
Gwamnonin jihohin kudu maso yammacin Najeriya dai sun buƙaci tabbatar da wani asusu na musamman Don yaƙi da miyagun da ke tsakanin al'umma. Mansur Bala Bello, DW Hausa daga Lagos a Najeriya.
Sakamakon yadda tamuwa ko yunwa ke yawan kashe ƙananan yara a jihar Katsina ta Najeriya, ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta Red Cross ta baiwa jihar tallafin sinadarin abinci mai gina jiki da ke maganin matsalar tamuwa kimanin katan sama da 4,000 don tallafawa yaran da matsalar ta shafa. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Tun bayan rahoton ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa, wato Doctors Without Border, wanda ya nuna ƙananan yara 652 sun rasa rayukansu sakamakon ciwon yunwa ko tamowa a jihar Katsina, wanda kuma hakan shine musabbabin ba da wannan gudunmuwa ta ƙungiyar Red Cross, a cewar shugabanta na jihar Katsina, Dr. Mustapha Shehu.
Katan 4,117, a kuma ƙididdiga ta kowane ƙwara ɗaya na wannan kwamaso ɗin sun kama 617,550.
Baya ga wannan gudunmuwa ta RUTF ko kuma kwamusu da ƙungiyar ta Red Cross ta bayar, ta ce baya ga wannan ma akwai wata hubbasa da take a wasu ƙananan hukumomin jihar, kamar yadda sakataranta Dr. Bala Abdullahi ke cewa.
Gwamnati ba zai yiwu ba duk inda take da al'umma ya kasance hannunta ya iya isa, amma dai Red Cross tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suke tallafawa ma gwamnatin jihar Katsina, musamman wajen ɓangaren lafiya da kuma sauran abubuwan da ke da kwai. Wannan somin taɓi ne, saboda akwai yanzu haka aiki da muke a Kankiya da Zango da kuma Bindawa, wanda su ma muna da abin da za mu ba mutane masu irin wannan lalurin mutum 8,000. Wannan abin in aka ce an ci gaba da yi, wasu ma sun kawo nasu, to za ka iske akwai lokacin da za a diba a samu iya samun zero report na jihar Katsina akan nutrition.
Gwamnatin jihar Katsina ta yi maraba da wannan tallafi na Red Cross ta bakin wakilin hukumar lafiya matakin farkon jihar, wanda kuma shi ya karɓi tallafin.
Sunana Pharmacist Badamasi Sani. Zahirin gaskiya wannan abu will go a long way ya taimaka ma yaran da suke fama da ciwon tamowa a ƙananan asibitocin da yake muna da OTP centers da dama a jihar Katsina. To kuma wannan RUT din da aka kawo su ne za a yi amfani da su wajen ba wa'annan yara. Wannan abu ya taso baya da mintuna kusan wata 2 ko 3 da suka taso, wanda MSF ta yi wani jawabi na cewa yara da dama a kwatan kusan 600 sun mutu sanadiyar ciwon tamowa. To a ƙashin gaskiya muna farin ciki da abin da ƙungiyar Red Cross ta yi na kawo mana wannan abu na tamowa, wanda za mu yi amfani da shi mu ga ya taimaka ma yaranmu masu fama da ciwon tamowa.
A baya dai an sha zargin karkatar da irin wannan tallafi idan an bayar, wanda har ake gani ana kaiwa kasuwanni ana saidawa. Amma dai a cewar shugaban kula da shige da ficen irin waɗannan kayayyaki a jihar Katsina, Pharmacist Fatima A. Saulawa, ta ce sun ma abin iyaka.
Mu kuma yi reporting how many, guda nawa aka yi amfani a duk wata a Katsina. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu liƙe duk wata barakar da ake samu da take fita. Ba za mu iya kila magani, amma za mu rage.
Bada wannan tallafi na ƙungiyar Red Cross a jihar Katsina don magance matsalar yunwa ko tamuwa na zuwa ne daidai lokacin da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya hasashen cewar kusan mutum miliyan 30 a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, za su fada cikin ƙangin yunwa a shekarar 2026 mai kamawa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar yau aka shiga rana ta biyu ta gudanar da babban taro na gidajen rediyon karkara na ƙasar, wannan da suka kai kimanin 200 da ke sassa daban-daban na ƙasar, tare da bitar gudunmawarsu ta hanyar faɗakarwa a fannoni da dama da suka haɗa da kiwon lafiya, ilimi, noma da kiwo da muhalli da sauransu. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto a kai.
Tun farko dai kirkiro da rediyoyin karkara, wanda wata dama ce aka baiwa ƙananan hukumomi na samun madogara ta isar da saƙonni na ƙasa ga al'umma ta ƙasa, ganin cewa a wurare da dama rediyoyi na ƙasa ko kuma masu zaman kansu da ke cikin jihohi ba su kaiwa, inda ake ganin amfani da irin waɗannan rediyoyi tare da shata musu tsarin aiki ka iya taimakawa a cike gibi na samun labarai a cikin karkara kamar yadda ake samun su sannan a hankali a cikin birane. Sai dai kuma kamar sauran rediyoyi masu zaman kansu da ke cikin birane, su ma rediyoyin karkara sun shiga halin ha'ula'i tun yau da 'yan shekaru, wanda ake ganin wannan haɗuwa za ta kasance wata hanya ta zaburar da su. Ministan kula da harkokin sadarwa na ƙasar ta Nijar ya halarci buɗe taron, inda ya nashi tsokaci.
Ce forum intervient à un moment où notre pays renforce sa
Ya ce, wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasarmu ke ƙarfafa tsarinta na diflomasiya, tattalin arziki da kuma tsari na gudanar da mulki.
Rangadi na kwanakin nan da shugaban ƙasa ya yi ya nunar da haka. Don haka a cikin irin wannan tafiya yana da kyau tsarin yadda labaranmu zai kasance mai inganci don samun cimma buri guda uku masu muhimmanci: Bunƙasa samar da labari mai inganci, ƙarfafa haɗin kai tsakanin al'umma da kuma nuna juriya kan dukkanin abubuwan da ƙasa ta sawa gaba, da kuma saka 'yancin yara a cikin tsarinmu na sadarwa na karkara. Kimanin rediyoyi 200 ne dai na karkara suka amsa kira a wajen wannan zaman taro da ke gudana tare da halartar shugabannin ƙananan hukumomi.